Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Na yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadan mu, amin. Har yanzu muna cikin ci gaban labarin Jihadi Na wanda Siyama Ibrahim ta wallafa. Washe gari da ya kasance ranar da za ta koma makaranta, sai da aka sha drama tsakaninta da mijin nata. Dan Fafur ta ki amincewa sojoji su kai ta, dan ta ce masa ko a gidansa ba ta yarda a kai ta tare da securities ba, dan haka ya ce musu a'a, ba ta son rakiyar su. Kamar ya bijire mata, amma ya kasa, dan dole ya ce da su su bar ta tafi kawai ita da driver. Da due respect suka koma mazauninsu, ita kuma ta tafi tare da driver cikin lumana kamar yadda take so. Motar su na parking a harabar makarantar, motar Diamond na fakawa. Kusan a tare suka fito, ba su damu da yawan mutanen da ke a wurin ba, suka rugu a ɗan guje suka rungume juna. Aiko sai ga Sadi na shirin yi wa Diamond kuka, abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Ɗago ta daga jikinta Diamond ta yi, ta zuba mata daradaran idanuwanta farare kal kamar za su faɗo tsabar ƙawatuwarsu. Sannan ga eyeliner da ta bai idanun da shi, wanda ya taimaka wurin fiddo da shape ɗin idanun nata tas. Ta ce, "Baby, kin ga koyan da kika yi ɗau da ke?" Ta faɗa da sigar abin mamaki ɗin nan. Sai Sadiya ta maido mata martani da walwalata ta ce, "Ni har na kai ki ɗau Diamond?" Riko hannunta Diamond ta yi ta ce da ita, "Mu ƙarasa ciki ko?" Gyaɗa mata kai Sadiya ta yi suka shiga ciki. Fannin department ɗinsa suka nufa, suka zauna a tare kusa da juna. Sai da suka gama receiving lectures ɗinsu sannan suka samu sararin sakewa har suka yi hirar yaushe gamo. An yi kewar juna sosai kam, don haka ne ma Sadiya ta gayyaci Diamond ta biyo ta tafi gidanta idan sun tashi daga makaranta. Bata yi jayayya ba, ta amince mata. Bayan sun gama lectures ɗinsu na ranar, suka tattara tarikitansu don tafiya Maitama. Sai dai yanzu ma masu kula da Sadiyar ne suka so bata mata rai, don ce musu ta yi su yi tafiyar su, za ta biyo su a motar Diamond, amma samsam suka ƙi yarda. Dole ta kira shi ya tsawatar musu. Shi kansa baya son tana tafiya ita kaɗai babu tsaro, amma ya dai daure ne kawai gudun kar ya bata mata rai shine ya amince. Hakan ce ku ta kasance, don sojojin tafiyarsa suka yi, ita kuma da Diamond suka bi bayan su. Tiryan tiryan suka iso katafaren gidan nata da ke nan cikin tsari da jan hankali. Dama tun a mota Diamond ke ta tsokanar ta, wai auren tsaro sai mai jurewa. Ita dai bata ce mata komai ba. To zuwan su unguwar abin ya kuma harzuka Diamond, ta hau faɗace faɗace da jan tsakin yawan securities ɗin da ke wurin. Nan ma Sadiya ta yi mata shiru, don ta san hala idan suka nufi asalin gidan duka za ta ce za ta yi wa masu tsaron saboda yawan su. Ai kuwa tana ganin surututu a bakin gate ta fara mita tana jan tsaki, sai a sannan ne Sadiya ta iya yi mata dariya. Bayan ta shiga ta yi parking, suka fito a tare, ta yi mata jagora suka shiga daga ciki. Ita ta tafi kicin ta gansu suna ta aikin girke-girke, sai ta saka su kawo Diamond abin tabawa, don cewa ta yi ita za ta yi mata girki da kanta. Dawa falo ta yi ta ja hannun Diamond din suka haura sama abinsu suna ta hira. Suna tsaka da hirar tasu ne kiransa ya shigo, sai ta daga tana murmushi. Babu inda ta motsa ta tafi. A nan gaban Diamond din ta shiga amsa kiran nasa. Ita ko Diamond yanga da yauki bai barin ta sauraron labarin mutane, don a cewar ta idan har mutum ya san ya isa kuma ya kai matsayi, to fa bai kamata a ce yana business da kowa ba face kansa. Ta ce, "My love, I miss you so much. Na ma kasa samun abin da zan ci." Ko me ya ce da ita sai ta faɗa murmushin ta ce, "Hero, tsokana ta kake yi koko da gaske ne?" Bayan 'yan sakanni sai kawai ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ina sauraron ka, my hero." Tana gama faɗin haka ta yi wulli da wayar, ta kallo Diamond da ke ta yauƙi kamar tana gaban wani gwaninta ta ce, "Sweetheart, mijina yana hanya, ina so na sama masa wani abu da zai ci. In babu damuwa zaki taya ni girkin?" Sai da ta gama sanabanta sannan ta ce, "Ba matsala, mu je." Daga haka suka nufi kicin ɗin don samarwa mai gida abin da zai taɓa idan ya dawo. Sun ɗauki awoyi kusan 2 suna haɗa delicacy cikin wadataccen kicin ɗin nata, suna yi suna hira akan sabuwar rayuwar auren Sadiyar, a inda Diamond ta rinka tunatar da ita kar ta yarda tana biye wa dukkan wani abin da uwar gidan nata za ta zo da shi, don matsayin su ba ɗaya ba ne. Nuna wa Diamond ɗin ta yi ai komai yana tafiya lafiya kalau. Sai Diamond ta ce da ita, "Duk da haka baka sanin zuciyar ɗan adam sai mahaliccinsa. So you have to be very careful with Hajiya Maryam." Haka dai suka kammala aikin, suka zo aka jera varieties a dining table. Sai ta tafi yin wanka, lokacin har magariba ya karatu. Shiryawa Diamond ta fara yi akan tafiya gida za ta yi kar dare ya tsala, ga ba securities a tare da ita. Da ƙyar Sadiya ta shawo kanta akan yanzu mijin nata ya shigo main gate, kaɗan ya rage ya ƙarasa shigowa, so ta jira idan ya zo suka gaisa sannan ta tafi. Da to kawai ta amsa mata ta koma ta zauna, don ko abincin bata iya wani ci ba, hankalinta duka ya koma gida. Shigar British Gown ta yi mai flyer shoulder ta ɗaura abin ɗaurawarsa ya yi kamar ribbon a kan nata, sai manyan zagayayyun 'yan kunnaye da ta saka ta fito ɗar da ita. Zamanta kenan sai ta jiyo sallamarsa. Wani limshe idanunta ta yi, sannan ta buɗe su, ta miƙe tsaye kamar ba za ta taka ba, sai kuma ta hau takawa har suka haɗe a tsakiyar falon. Diamond da ke zaune ta jiyo ta kalle su, sai ta murmusa abinta ta ɗauke kanta, don yanganta kaɗai ya ishe ta kawar da kai a abu, bare jan ajin da take ji da shi. Ko da ya ganta a haka, sai da ya ɗan tsaya yana aika mata da saƙon ta ƙaraso mana, amma sam ta ƙi, don jama'ar da ke kai kawo a falon kaɗai ba zai bar ta ta iya aiwatar masa da abin da yake nufi ta aiwatar masa ba. Navy blue suit ne a jikinsa, ko necktie ba a cire ba, daga gani ba sai an faɗa wa mutum ba, don shigarsa ta nuna daga wurin meeting ya fito. Babu komai a hannunsa, don haka ganin ba ƙarasowa za ta yi ba ya fara ɗaga ƙafafuwansa, don ganin ta a haka duk sai ya ji ta saukar masa da kasala. Ya rasa ya zai yi idan ba jin ta yi a kusa da shi ba. Tana hango nufinsa ta yi saurin juyawa, ta yi kamar bata gane manufarsa ba. Ta fara yin hanyar Diamond tana cewa da ita, "Diamond, hero ya dawo, zo ku gaisa kafin ki tafi." Cikin salonta na mata masu izza ta juyo ta kalle shi. Su dukansu da murmushi shimfiɗe akan fuskar ta ce, "Barka da dawowa heron mu. Fatan an baro kowa lafiya." Murmusawa yayi irin tasu ta manya, ya gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Kowa lafiya kalau Diamond, da fatan mun same ku duk lafiya." Ƙayataccen murmushi ta yi tana rausayar da kai haɗe da faɗin, "Gata nan duk ta ɗaga mana hankali kamar akan ta aka fara yin miji." Kallon matar tasa yayi, ya ga yadda ta yi ƙasa da kanta alamar kunyar abin da Diamond ɗin ta faɗa ta ji. Murmushi mai sauti yayi yana faɗin, "Ina fatan dai kin kula min da ita tunda ta ƙi yarda da securities a yau." Gyaɗa masa kai kawai ta yi tana faɗin, "To tunda Allah ya yi ka dawo, ni kuma yanzu zan tafi gida dan dare ya yi, kuma ka san yanayin garin nan babu kyau." Ji daga kansa yayi ya ce, "Bari securities uku saraka ki saboda safety ɗinki." Saurin girgiza masa kai ta yi tana faɗin, "Ai ni kam na tsare securities ɗin nan anyhow, shi yasa abbana ya haƙura tun yana tursasa min don san bana son ganin su." Haka yayyayi ya buga, amma Diamond ta ce sam sam ba ta so, dan dole ya bar ta ta tafi ba tare da securities ɗin ba. Suna tafi ita da Sadiya, sai korafi take mata akan bata so ta nuna masa cewa ta yi kewarsa ba dan kar ya ji daɗi. Sosai jin ajin nata ya bawa Diamond dariya har ta ɗan dara, tana dakatar da Sadiyar tare faɗin, "Amma baby, ban taɓa ganin munafuka irin ki ba wallahi tunda nake. Tuntuni kike faman magana a kansa, amma yanzu ki ce wai kar a san kina kewarsa." Muryar ta ɗan ɗage ta ƙarasa maganar, wanda da gangan dama ta yi dan ya jiyo su. Ai kuwa ya jiyo su, ya dakata da haurawa saman, ya nutsi yana sauraron su, shi kaɗai yake murmusawa. Ko kafin Sadiya ta amsa mata sai suka ga an banko ƙofar falon da wani irin izza da isa, kamar mai banko ƙofar shine mamallakin gidan. Duka tare su ukun suka mai da hankalinsu ga ƙofar, sai suka ga mata guda biyu ne, ɗayar da shigar atamfa, ɗayar kuma abaya ce a jikinta. Fuskokin nan nasu ta mau kamar bakin bala'i. Tsayawa suka yi suna kallon su har mata biyun nan suka karasa shiga tsakiyar falon, inda a nan ne suka ga fuskokinsu da kyau. Hajiya Maryam ce sanye da abaya, sai diyarta Habiba mai sanye da atamfa. Wani kallon banza Hajiya Maryam ta yi wa su biyun ta watsar tare da jin tsaki, sannan ta mai da idanunta sama inda yake tsaye yana mata kallon mamakin yaushe ta dawo ƙasar. Bai kai ga faɗin komai ba ta fara zazzaga masa bala'i kamar ita ce ta haife shi. Tafida, wato cin amanar taka har ta kai haka ko? Ina nan a raye zaka zo da kwanan girki naka ba wannan yarinyar ko? Ita kuma tsabar ta zama tantiriyar mara kunya maciya amana, har da zama kan cin amanar taka ta tarbe ka ko? Ni ce banza da kikiya sha sha sha. Daga yar tafiyar nan da nace na yi har an tsara min cin amana jiya da yau ko? Ba za ka iya haƙura har gobe ta yi ka zo kamar yadda ya kamata ba? Wani irin maci amana ne kai wai Tafida? Shiru yayi mata dan diyarsa a wurin baya son haurawa Hajiya Maryam din, gudun kar a raba abun kunya. Sannan kuma ga Sadiya da aminiyarta a wurin, duk kamar 'ya'ya ne a wurin Hajiya Maryam din, amma ba ta son ganewa. Shi kuma baya so su yi taking advantage din hakan su raina ta, dan yaro baka yi assignment ɗinsa yi komai ba ma yayi, balantana an ce bismillah. Juyawa ta yi ga su Sadiya da ke tsaye cikin tsantsar kaduwa, tana sauraron cin mutunci da take wa mijin nasa gaban yarta da aminiyarta, sai dai bata tanka mata ba, ta ƙyale ta kawai. Diamond kuwa wani irin kallon kaskanci ta rinka aika mata da idanun nan nata, amma bata ce komai ba, tana jira ne ta ga inda abin zai tsaya. Sai da ta yi musu kallo a rainace kamar ba mutane ba, sannan ta fara yi musu bala'i kamar ita ce ta haife su, inda ta rinka sokawa Sadiya zagi ta uwa ta uba, tana faɗin, "Jarababbiyar yarinyar, ina jiya jiyan nan kuka rabu, amma yau ya zo miki da cin amana, alhali kin san ba ranar kwanan ki ba ne ko? Shine kika tarbe sa, munafukar yarinya kawai. Ke ga daɗi miji ko? A hakan kike wa kanki ikirarin alƙaliya mai gaskiya? Ina gaskiyar take? A cikin gidanki kawai kenan kin kasa tsayar da adalci da gaskiya, amma kina waje ana miki kallon mai gaskiya. Be very careful with me wallahi tallahi. Ki tambayi shi kansa wanda ya ajiye ki a gidan nasa. Ni ba kan wallasa bace wallahi, bare ke da babu abin da kika sani. Tunda kika ce mijina kika ji kika gani, To baki ma fara ganin komai ba, dan sai na wani irin kyakkyawan tsaki Diamond ta ja mai sauti sosai, sannan ta kalli Sadiya tana faɗin, "Baby, mu je ki raka ne, kunnuwa na sun gaji da jin haushin karnukan nan." Bala'i Habiba ta ayyana a ranta jin maganganun mahaifiyarta ake wa inkiya da haushin karnuka. Sai kuwa ta miƙe a 360 da zummar cimma Diamond, amma ko kafin ta ƙaraso Diamond ta buɗe mata idanunta tana mata gargaɗi akan kar ta kuskura. Ita ko Habiba ba za ta ce ga dalili ƙwaya ɗaya tak da ya hana ta ƙarasawa ga Diamond ba, amma ta tsaya a nan gurin. Hajiya Maryam ce ta tako har inda suke ta tsaya tana nuna ta da ɗan yatsa tana cewa, "Ni ce mai haushi kamar kare?" Kallon wulakanci da izgilanci Diamond ta yi mata, ta kuma jan tsaki ta buɗe mata idanuwan nan ta ce, "Goggo, banda ke da waccan karen da wasu karnuka ne a falon nan?" "Of course, da ke nake yi mana." Ta ida tana mai jan wani tsakin, sai kuwa Hajiya Maryam ta fara jin jikinta na rawa. Ai kuwa ta ce, "Za ki san da ne kika yi rashin kunya. Ina ke ce Diamond ɗin nan ko? Mu zuba mu gani." Ta faɗa tana kaɗa 'yan yatsunta inda suka ba da wata ƙara. Juyawa ta yi ta kalli ɗiyarta da ke tsaye kamar an dasa ta ce mata, "Zo mu tafi Habiba." Haka ta taka har inda mahaifiyar nata take tsaye ta tsaya. Ita kuwa Sadiya kanta duka ya ɗau zafi for no reason. Ta yaya za a zo mata gida ana hayaniya haka kawai? Sannan ta ce, "Kai kuma Tafida, ka zuba ido kana kallon yadda ake fetsa min rashin kunya ko? Waɗannan fitsararrun 'ya'yan suna min rashin kunya kana kallo ko? Za ka dawo gidan ka same ni kuma ban yafe ba. Ko ruwa ka sha a gidan nan wallahi ban yafe ba, sai ka biya ni a gaban Allah. Bare har ka kai ga kasancewa da wannan yarinyar, sai na tsine muku." Tana gama faɗin waɗannan munanan kalaman nata ta fusgi Habiba suka yi gaba suna mai buga ƙofar falon. Hawaye ne kawai ya hau zarya a fuskar Sadiya, don tunda take ba taɓa fuskantar masifa kwatankwacin wannan ba sai a yau. Ƙaramin tsaki Diamond ta ja ganin duk wai jikinsu yayi sanyi daga Sadiyar har mijin nata, ga kuma tukuicin kukan da Hajiya Maryam ta saka Sadiya yi. Ai ga irin ta nan baby, dan na ce kar ki wa haukan matan nan, ba wai ina nufin ki mata shiru ta dinga cin mutuncin mijinki a gaban idanunki ba ne. Ya kamata ki controlling wayannan hawayen da suke zuba. Dagowa ta yi tana gama faɗin hakan ta jiyo muryar Sadiyar na faɗin, "Zo ka tafi." Dagowa yayi kamar ƙaramin yaro ya bi ta da kallon mamakin me take nufi. Dago kan da ta yi ta zuba cikin nasa, daga saman ya hango garwashin ɓacin ran da take ciki, don haka baya buƙatar ta kuma maimaita kanta. Haka ya sako yana takawa a hankali. Binta da kallo Diamond ta yi tana mamakin aiwatar da abin da Hajiya Maryam ta buƙata da Sadiya ta yi. Kamar ta mare ta haka ta ji, sai dai ta danne zuciyarta tana kallon halin da suke ciki daga ita harshe. Dagewa yayi su haɗa ido ya roƙe ta ta bar shi ya zauna, amma Fafur ta ki haɗa idanun da shi, ga hawayen da ke zarya a lallausan kumatunta. Haka ya ƙaraci dabarunsa ya tafi yana roƙon Diamond ɗin ta kular masa da ita. Da ido ta amsa masa kafin ya fita. Kamar jiransa take yi dama, sai ta azazzala mai maganganu kamar ba babbar mace ba faɗi take yi. "Ai na yi zaton tsallake Allah ya isan da na yi zaka yi. Da yau hukuma ta zo ta shiga tsakanina da yarinyar nan." Ko kallon ta bai yi ba ya shige motarsa. Gashi dama shi kaɗai ya taho babu tsaro. Motarsa a tsiyace ta bar gidan, sai nata ya bi baya tare da diyarta. Suna hanya ta tsaya ta yi dropping nata sannan ta ci gaba da bin sa. Tsabar fitina haka cikin daren nan suka bar Maitama zuwa Wuse Zone 2. A nan gidan Sadiya kuwa bayan tafiyarsa kuka ta fashe wa Diamond da shi tana yi tana shashsheka. Sai ta rarrashe ta sosai sannan ta ja ta zuwa sama gudun kar ma'aikatan gidan su gane halin da ake ciki. A bedroom ɗinta suka tsaya inda ta shiga rarrashinta sosai. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta kira gida ta sanar cewa ba za ta samu damar dawowa ba. Don Sadiya ta riƙe ta, mijinta baya gari. A daren nan sai da Sadiya ta yi kukan fitar hankali sannan ta faɗa wa Diamond cewa hiran nata ne ya faɗa mata cewa tun jiya da ta taho ya tafi can gidan Hajiya Maryam ɗin, amma ya tarar wai bata nan, ta tafi wata ƙasa sakamakon emergency meeting na kasuwancinta da ya taso mata, kuma za ta kai kwanaki 5 kafin ta dawo. Shi yasa ita kuma ta yarda ta ce ya zo ɗin. San bata san yau Hajiya Maryam ɗin za ta dawo ba, da bata ma fara biye masa ba. Duk dai Diamond ɗin yarda ta yi akan cewa Sadiya ta ɗora wa kanta laifi, sai laifin Hajiya Maryam ɗin da ta rinka gani kamar ma ta ganta ta mare ta take ji tsabar haushin da take ji. Ita Diamond ɗin ce ta rinka bata baki tana faɗin ko da wasa kar da kuma yi wa kishiya sakaka haka, if not kirs ya rage ta fara raina ta. So sai ta rinka bata shawarwari, amma duk yadda ta yi akan Sadiya ta ci abinci Amma duk yadda ta yi akan Sadiya ta ci abincin ƙi ta yi. Ga kiransa da ya dinga shigowa wayarta amma ta ƙi ɗagawa. Dole kiran da ya na ƙarshe Diamond ce ta ɗaga. Tashi daga wurin Sadiya ta yi ta nufi bedroom ɗinta don cewa ta yi ba ta jin magana da shi a halin yanzu. Sosai ran Diamond ya ɓaci da abin da Hajiya Maryam ta yi wa aminiyarta na ɓata musu plan ɗinsu na yau. Sai dai ta san bata ci bilis ba, dole akwai wata rana. Faɗa masa ta yi cewa Sadiya fa ta ƙi cin abinci, wai ba ta da appetite. Ko ma abin da ya ƙara ɓata mata rai shine wai azumi take.
Take yi by 3 p.m. Sosai hankalinsa ya tashi, ya ji bai mata adalci ba, don ya san ba ta son hayaniya, amma Hajiya Maryam ta dage akan lallai sai ta ɗaga mata hankali. Yanzu ba dan a ce Diamond tana gidan ba, ai bai san mai Hajiya Maryam ɗin za ta yi wa shugar tasa ba. Roƙon Diamond ya shiga yi akan ta lallaɓa ta dai ta sha ko da tea ne, tunda ba ta son cin abincin. Da haka suka yi sallama daidai lokacin da Sadiyar ta fito da rigar wanka a jikinta ta kwanta. Haka Diamond ta rinƙa nana ta magana ta ci abinci, amma ta ƙi. Har zuwa Diamond ta yi ta haɗo mata abinci a tire ta kawo mata, amma sam ta ƙi ci. Haka uban abincin nan da suka yi preparing ya zama kamar asara. Sai ma'aikatan gidan ne suka ci wani, sauran kuma aka kai babban fridge aka ajiye. Da ƙyar ta yarda ta sha ruwa, shi ma dan kar Diamond ɗin ta tafi cikin daren nan ne, kamar yadda ta rinka faɗa cewar za ta tafi tunda zaman ta bai da wani amfani. Tana gama shan ruwan ta juya wa Diamond baya, ta riƙa pretending kamar tana bacci. Ita dai Diamond ban ɗaki ta nufa ta watsa ruwa ta fito ɗaure da towel, ta yi wa kanta masauki a doguwar sofa da ke ɗakin. Ta ɗan daddanna waya kafin ta sa a flight mode, ta limshe idanuwanta tana tuno event ɗinsu na ɗazu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.